Manzon Allah ya da aminci Allah sabbata a garshe ya ce man sawwara suratan, duk wanda yi wani hoto, kullifa an yanfuka fihi ruh, za a kallafa mai sai ya hura mu hoton rai ranar alkiyama. Walaysa binafikhin, kuma bai isa hura masaran ba, amma za a kallafa mashi. Jawo kun fahimta? Kai photographer, kuna ji? Kai ma mai selfie, ka ji da wannan maganar, har da kai ake magana mai selfie, mai photographer, kana jin wannan magana. Duk wanda ya zauna ya wani hoto ko, to sai an sa shi hura masa ranar alkiyama, kuma ba zai iya ba. Allah kyauta. Wannan hadisi al-Imam Bukhari fatar cikin Kitabul Buyu'i. An banci wannan abun ko? A cikin lambar hadisi na da shafi mujalladi na 4 Fathul Bari kenan, a lamba shafi na 140 da 416, lambar hadisi 2225 a cikin sa. Allah samu dace. Hadisi na farko kenan. Wa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallama, hayo malike cewa manzon Allah tsira da aminci Allah tabbata a gare shi yana cewa ashaddun nasi azaban yawmal qiyama, mafiya tsananin shan tsananin azaba cikin mutane ran alkiyama, almusawwirun, su ne masu yin hotuna, photographers da artist ake ce da su ko, masu wannan zane abubuwa din. To yanzu kuma masu selfie duk sun shiga ciki. Yuqalu lahum, sai ce da su ahyu ma khalaqtum, ku je ku raye da abin da kuma kuka halatta. Wannan hadisi muttafaqun alaihi, Bukhari Muslim duk fitar da wannan hadisi shi ma. Jama'an fahimci wannan abin. Malai ce hadisi na gaba, wa qalat Aisha radhiyallahu anha, na Aisha Allah ƙara mata da take cewa qadima Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya iso min safan daga wata tafiya, wa qasatartu sahawatan li bi qarabin li, na a lokacin na ɗauki na wato na sitirta ƙofar daki na bi qiramin da wani labule nawa, fihi tamathilun, a cikin wannan labulan akwai kuma hotuna. An fahimta ko? Timsal, hotuna. Duk da asali suna cewa timsal shine wanda aka sassaka, amma kaga ita kanta Aisha ta abbara wannan zane da aka a cikin labule da mene, cewa shi ma timsal ne. Malin Aisha take cewa fa hatakahu wa talawwana wajhu, manzo Allah na shigowa gida, ta ruga ta rungume ta, barka da zuwa, Allah ya ɗauka ka ya baka nasara, Allah ja zamanin mai gida, sai ture ta gefe. To kun ji tausayin shi na ɗazufa, har gaito mata ke ƴan mata zo su taya kai wasa a gida ko a cikin abin da ya halarta kenan. Amma yau da aka taka abin da yake babu uzurin shari'a fa, an gaje ta gefe, ta ce na tuba ga Allah, ya je kama ya fincike abin, ya fincike gashi nan fata haka kawai kekketa shi, wata lawwana wajo, fuskar shi ta canza. A gidana ni manzo Allah za a zo ana aje hotuna. Wa qala, sai ce ashaddun nasi azaban inda Allah, mafiya shan mutane azaba a wajen Allah, alladhina yadahuna khalqa Allah, su ne masu koyi da halitta Allah madaukakin sarki. Kaga inda gane abun matsalar, har kai da kasa akai kana da laifi a ciki. Shi ne in ba da haka manzo Allah sai ce ai wanda ita din sai da abin ya shafe da ita ma aka bangaje ta aka kaza, sannan kashi yasa aka kekketa labulan nata. Kun fahimci wannan abun ko? Wannan kuma yana raddi ga masu cewa hoton da aka hana shine hoto kwara ɗaya, shine wanda ke da inuwa. To hoton labule dai ba inda zai samu inuwa, haka ne ko ba haka ba? Wasu malaman masu so su masu more, je ake ban labarin wani limami na juma'a ma fa, limamin juma'a, wai an je taro ne, abinci za a ci a wajen taro, wai yana iban friends din shi ma, limamin juma'a fa, wai zo a kashe, suna kakkashewa shi ma. Wallahi malam, je ake ban labari, abokinsu ne wasu ka kawo mun ziyara daga Kaduna, ina fatan fahimta. Ai a waje kaza ma an je sun kakkashe kaza da kaza da kaza, irin wannan abubuwa din. Limami ne shi ma. Allah kyauta. To ko babu inuwa, to kaga irin wannan limamin suna suka ce maka ai hoton da aka hana shine mai inuwa, shine wanda aka saka da hannu, saboda suna da wani rabi abu na ilimi. Allah da shi kyauta. Malam suke ce as-sahwatu kal majlisi was-suffa fil baiti wal qiramu sitru ar-raqiq. Yace as-sahwa kal majlis, asalin sahwa shine kamar wani dabe, was-suffa da wani dan daki haka, fil baiti a cikin gida, wal qiramu as-sitru raqiq shine qiram shine wannan dan sutura labule dan wanda ke mara kauri haka. Hadisi ya gama da ya ce wa fi sunan bi isnadin jaydin, yake cewa yukhriju unuqa minan nar fa yaqulu, Ko yakhruju unuqun minan nari fa yaqulu inni wukiltu bi kulli ma da'a ma'a Allahi ilahan akhar wa bi kulli jabbarin anidin wa bi musawwirina. Annabi yake cewa yakhruju unuqun minan nar, wani wuya zai leko, an fahimta, daga wuta tun a filin kiyama, yana cewa inni wukiltu bi kulli man da'a ma'a Allah ilahan akhar, ni wannan wuya in ji zai ce kenan, ya ce an wakilta ni da haɗiya da azabtar da dukkan mutumin da ya sawa Allah kishiya, wa bi kulli jabbarin anid, da dukkan wani shugaba kangararre. Kana shugabancin mutane kangararre, baka sauraron su, baka ji magana, kana gallaza musu. Wallahi malam, shi sa dole malamai a ringa ga mutane gaskiya, a ringa ga waɗannan shugabanni da ake kallo abin nan gaskiya. Kun fahimta? Eh, suna jabbaranci, su taka wani suke so, hadari sa gaban ka inda ka dosa. Ina fatan fahimta. Wannan duk kalmomi ne da ake ga masu mulki wanda wallahi bai dace, ya kamata su kori irin waɗannan mutanen. Wato sa gaba nan da na dosa daidai ba daidai ba kawai kowa abin nan. Yace sai mace wai mene ka mai maza mata ko mene, wasu kalmomi da gaji a fada ana faɗar su haka. Wannan kalmomi ne wanda suke bai dace ana samun irin wani mutane a wajen shugabanni ba, saboda in kai jabbari ne ani kangararren mutum ne mara jin magana, kana jagoranta mutane, to wannan wuya zai to yana ga har da kai zai cinye ran alkiyama. Wa bil musawwirina, sannan kuma da masu yin hotuna da masu ɗaukan hoto da masu sakawa duka suna cikin wannan hadisi ɗin. Shi ma hadisi ne sahihi, in kuka duba za ga takharijin shi insha Allah ta'ala. Hadisi na gama ya ce wa qala sallallahu alaihi wasallama alladhina yasna'una hadhihi suwar, masu yin waɗannan hotuna yu'adzabuna yawmal qiyama, za masa azabar alqiyama, yuqalu za ce da su ahyu ma khalaqatum, ku je ku rayar abin da kuka halitta. Muttafaqun alaihi. Wa qala ibn Abbas, ibn Abbas radiyallahu anhu, Allah ƙara masa da yake cewa sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, na ji manzon Allah tsira da mun Allah sabata a garshe yana cewa kullu musawwirin fi nari, dukkan wani mai hoto wuta zai je, yuj'alu lahu bi kulli suratin suwar sawwaraha nafsun, duk wani hoto da ya ɗauka da wani hoto da ya sassaka da ya zana, za a hura masa rai, fayu'adhibuhu fi jahannama, a hada shi ga mai azaba a wutar jahannama. Kun san zakin hoton ƴan mata ƴaƴanmu da samari, za ka yi samu a cikin wayar yaro akwai hoto guda 500. Kaga akwai haka? 500 ya wuce? A wanzu 1000 ake magana? Eh, ya je can gidan ma da ba nasa ba sai je tsaya wajen fa. Fiwu sai ke ya ɗauka, sai karkace wacce yana ɗauke. Wancan gidan da aka yi sabo na hanya farinta, ai ya sha ɗaukan hoto mala. Nace shi mai ginin ba zai hana ba ne ka zuwa haɗa shi da barayi ma? Kun fahimta? Nan cikin anguwan nan haka kana shigowa mala daga yara kawai su suna neman gida mai kyau. Kawai mala. Wanne ne gida mai kyau da bishiyoyi na madoga kawai sai ga ya ɗauka fishi haka wannan. Sai a wani ɗan yatsu haka wani balance malam. Eh, ai wani riƙe hannu haka malam. So dan Allah, me amfanin wannan hoton shi? Tambaya da muke, me amfanin wannan? Ga shi mai ɗaukar da kuma wanda ake zo za a tura ya gani. Me fa'idar shi? Ga wurinsu. Su ɗin nake tambaya su me fa'idar shi a wajensu. Mukan dama mun san cutar da su kawai ke. Ana wasting energy ne, ana wasting time, sannan kuma ana kokoyar Allah Maɗaukakin sarki. Shi ne kawai malam. To ko da ma magana ka ji fa abin da Albani ya ce, in kana fi maslahatun mutahaqqiqatun, tabbataccen maslaha, wa kana fi i'anatu lil islam wal muslimina, sannan ake iya wannan abun kuma in mata kama kenan. Ina fatan fahimta. Don haka na ce muku a mako da gabata, ko da Usaimin da ake makala mai fata wannan, in aka je akan tafata ba haka take ba, ba haka kullum suke fata ce ɗaukan hoto da kyamara ya halatta ba fa. Amma sai a ce ai Usaimin ya ba da fatawa za a iya yi, ba a mai adalci ba. Malam Abdullahi Almadini wannan namu nan makaranta Darul Hadisi Lafiya ya ce min an tafkashe fa Usaimin yayi ta faɗa kai shi fa ba a fahimce shi ba. Almadina nan ku je ku tambaye shi. Yayi ta faɗa cewa ni fa ba fa ina nufin halarci ba ne. Kuma in ka kalli magana za ga exactly ba haka ya faɗa din ba.
Amma saboda son zuciya kan mutane sai su kama su ci gaba da yi kawai, shikenan. Allah shi kyauta. To ina ganin bari mu ƙarasa hadisi ɗaya ma, ina jin shi ne ƙarshe ko? Malam yake cewa wa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallama yaqulu Allah azza wa jalla, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi cewa Allah magwayi mai girma zai faɗa, man azlamu man zahaba yakhluqu khalqan ka khalqi, wa yafi zalunci fiye da mutumin da ya ta yana kwaikwayon halitta irin halitta ta, falyakhluqu habba, in sun isa su kirkiri su halici mene, su halici wannan tsaba, aw li yakhluqu sha'ira, ko kuma sha'ir shi ma nau'i ne na habba din, aw li yakhluqu zurra, ko kuma salici zurra ita ce dawa. Muttafaqun alaihi, wannan hadisin ingantacce ne. Malam yake cewa wasaha, Imamu Zahabi kenan, wasaha annahu sallallahu alaihi wasallama la'ana al-musawwirina, kuma ya tabbata annabi ya tsine masu yin hoto. Jama'a kun fahimci wannan abun ko? To mun faɗa shi za mu ka gabatar ku cewa da hoto na kyamara da na zane da duk abu guda ɗaya ne. To kuma kun ji nasoshin da zo akan hannun wannan abuwa ɗin.